Yau labarinmu yana da zafi, mai zafi ne, shi yasa muke so ku yi mana partage ɗin wannan bidiyo. Wato gwamnatin Agadas, wato gwamnan Agadas kenan, Ibra Bulama Isa, ya karɓi baƙuncin da taimakiyar babbar kwamishinar kare haƙƙin 'yan gudun hijira, wato ta UNHCR, wato Rindani Makeba ko ma dai menene, wanda ke ziyarar aiki a yankin. Wato ganawar ta mayar da hankali ne kan yadda za a ƙara inganta shirin kula da hanyoyin zirga-zirga na 'yan gudun hijira da kuma bibiyar yadda ake taimakawa 'yan gudun hijira a wannan yankin. Wani abu 'yan gudun hijira ake wa, lokaci ya zo kuma da za ku sami 'yanci, lokaci ya zo da za ku samu kulawa daga gwamnati, ba wai kawai a rabu da ku haka ba, ba a san makomarku ba, a dinga wulaƙantawa kamar yadda ake yi a wasu garuruwan. Yanzu Nijar ɗin ta karɓi wannan baƙuncin, za a dinga kulawa da 'yan gudun hijira kamar a Turai, yadda Turawa suke yi wa 'yan gudun hijira, su karɓe su hannu biyu kuma su ci gaba da riƙe su kamar a garin suke. Lallai wannan abun ba ƙaramin ci gaba ba ne, shi sa muka ga ya kamata mu kawo muku saboda ku san irin abin da ake ciki. Sannan kuma ita jami'ar da ta zo tare da tawagarta, wato ofishin UNHCR ɗin na Dakar Nijar, inda aka sa ran za su tattauna wato hukumomin da kuma hukumomin wato Agadez. Wannan tattaunawa ce gashi nan kuna gani, wanda kula da matsalolin 'yan gudun hijira ke fuskanta a arewacin ƙasar, shi yasa za ake yin wannan taro domin a warware duk wata matsala. To 'yan gudun hijira, masha Allahu, masha Allahu, Nijar kullum irin abubuwan da ake yi, shi yasa mu ma muke shiga muke kawo muku. Wannan ba labari ba ne na ƙanzon kurege, labari ne ya faru kamar yadda kuke gani. Ga hotunan su nan, ga tattaunawa, ga ita wakiliyarsu nan ma ta zo ana tattauna da su. Wannan sahihin labari ne muke ɗauko muku, ba ma ɗauko muku labarin da ba a yi shi ba kuma bai faru ba. Shi sa muke so ma ku ƙarfafa mana gwiwa da liking da kuma subscribe. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan abu da ake shirin yi a Nijar da kuma irin babban abubuwan da ake ganin za a cimma a game da wannan abu da za a yi wa 'yan gudun hijira na samun musu matsuguni da kuma sauran abubuwan more rayuwa dai da sauransu? Rubuta mana a comment section. Comment ɗinka zai ba da citta akan wannan maudu'i da muke tattauna a kai, saboda batu ne na gyaran ƙasa kuma batu ne na 'yan gudun hijira in sun zo su ma su ga cewa wannan garin ana yin adalci kuma ana kwatanta adalci, ba wai a kara zube ake yi ba. To ku rubuta mana ko ma menene a subscribe kuma na share ɗin wannan. Gode.